APC ta yi shekaru 10 na mulkin ta, 8 lokacin Buhari ko?
Na'am.
Ta yi biyu. Ba so 10 ba?
Na'am.
To 16 ɗin da PDP ta yi, lalacewa PDP da aka ɗauka ta wannan lokacin, to ya yi nasarar da aka gani APC ta yanzu. Na haɗa mashi kan shugaban ƙasa ce kuɗi shi ka ba su, shi ya huɗu da kai ne ya ce ya ba su 'yan trillion. Amma ya gano abin nan. Wato wagga magana ga sanan buɗe shugaban ƙasa magana wa. Shi ke ne bai gamsu da abin da aka yi balle ni Sani Dododo. Ko ka banza. Ko ba gane ba.
Na'am.
To shi da kai ne ya ce bai gamsu ba. Na gonin su koma da kuɗin nan suwa jama'a aiki. Kaga ya gano ko ya samu security report ko akwai matsala, abin nan ba a yi shi ba. To shi na muka magana idan inda an kai to ana ta gallahin mu.
Kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku barka da dare na wannan rana ta Lahadi, da fatan masu sauraro kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Ga mu kuma kai tsaye tare da Tambarin Gwandu Alhaji Sani Dododo, mai magana da yawun jam'iyyar PDP a jihar Kebbi, kuma za mu gudanar da shiri tare da shi kai tsaye, inda za mu duba kan wasu muhimman batutuwa masu yawa. Misali, a baya mun ɗauko magana kan sabuwar tafiya da alaƙarta da PDP, a yau za mu ji ina aka kwana. Za kuma mu duba babban maudu'in da jam'iyyar PDP take ciki, wato fitar da jadawalin zaɓen shugabannin wannan jam'iyya daga sama har ƙasa, da dai sauran maganganu na siyasa wanda za mu yi daga matakin ƙasa har izuwa nan jihar Kebbi. Muna fatan masu sauraro za ku ba mu aron lokacin ku tsawon sa'a guda domin jin yadda wannan shiri zai kaya. Tambarin Gwandu, kai sallama da masu sauraron mu a daidai wannan lokaci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A jama'a masu sauraron mu a ciki da kuma wajen jihar Kebbi da kuma duk inda sauti na wannan kafa ke kaiwa a cikin Najeriya, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kamar yadda na faɗa a shimfiɗa, maudu'inmu na farko a wannan zama shine a shirinmu da ya gabata ka yi bayani shimfiɗa a matakin farko mai nau'i na gabatarwa kan alaƙar jam'iyyar ku ta PDP da kuma sabuwar tafiya. Ka faɗi matsayarku domin haskawa al'umma su gane ina ake kuma ina aka nufa. A wannan zama, kafin mu kutsa kai cikin shirin gadan-gadan, to mu ji wai ina kuka kwana tsakanin wannan zama da ake na wa da ƙani.
Har yau ina ƙara korar shaiɗan da ko na jini ko na insi akan cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Na'am.
Haji Umar, masu sauraro da kuma dukkan magoya bayan jam'iyyar PDP a inda suke da al'ummar jihar Kebbi, na ƙare muku gaisuwa. Wato Umar, sha'ani na siyasa, kamar da ka ji mun faɗa, mun ce maka can wancan karo ko da jam'iyyar ADC ta taho, to mu ta iska PDP muna hamayya ko muna adawa, kuma ko adawa baƙa.
Ba fara ba.
A ƙware da gaske. Don ina ganin na kai, idan mai sauraron mu na tunawa da kai mai gabatarwa, na kai a cikin jihar Kebbi ɗin nan kakaf ni kaɗai tun ban zama kakakin jam'iyyar PDP ba nake takon saƙa ko da gwamnati mai mulki, ma'ana gwamnatin jam'iyyar APC, kada a mataki na ƙasa ko a mataki na jiha. To har yanzu sai ga Allah cikin rahamarsa ya sa na samu ‘ya'ya har da jikoki. Shekaru sun yi nisa yanzu, kuma Allah ya sa na samu baya, an samu ADC ta haito wadda ji maka ƙaunar muta, ita ma tana nan, kaga ga yara nan ƙanana matasa masu magana ta ilimi, magana ta hikima, su ma sun fito suna ɗauka irin wancan mataki wanda nika ɗauka ni kaɗai da a cikin jihar Kebbi. To alhamdulillah.
Da liman ne kai, yanzu ka samu na'ibai kenan, wata da na ga abin yayi ma daɗi kamar murna kake yi.
Ai na ƙwarai da gaske, ai wato idan Allah ya sa tun ana abu cikin duhun kai, kana fama wato ainihi fafutuka kai kaɗai, to Allah ya sa aka samu sun ka fahimci abin da ka faɗi akan cewa ya kamata a fito a faɗa ma gwamnati mai mulki gaskiya tantagaryarta. To ka samu tun kana kai ɗaya, ka samu mutum na biyu ya zo, aka samu na uku, aka samu na huɗu, aka to kaga sai ka ci Alasan barka. To alhamdulillahi, yanzu an samu ADC ta haito ita ma matsayin da na jam'iyyar hamayya. To kaga Da yake ita PDP mu ne senior a hamayya, to mun samu junior ita ko a hamayya. To ta haka ne nake so in fayyace ma al'ummar jihar Kebbi, musamman magoya bayan jam'iyyar PDP da ita karan kanta APC da kuma su 'yan ADC, akan cewa mu dai a PDP, kamar na faɗa a farkon wancan program namu, cewa mu 'yan PDP har yanzu muna nan cikin jam'iyyar mu ta PDP, 'yan PDP dukkanmu, da exco ɗinmu na ward, da exco ɗinmu na jiha, da exco ɗinmu na local government, da kuma ɗan takararmu na gwamna a wancan lokacin, Janar Aminu Bande mai ritaya, da duk wata ƙusa wadda ka sani aka ce ɗan PDP na, muna nan cikin PDP. Ko ba haka ba? Muna son wannan a san da wannan.
Kamar yadda ka faɗa a shirin
Kwarai da gaske. To ina son ƙara tabbatar da haka. Muna nan.
Bata canza zani ba, bata canza salo ba.
Bata canza salo ba. Batun haɗaka da jam'iyyar ADC, wala Allah ko ita ko wata jam'iyya wadda ba ita ba, duk cikin ɗaiɗaikun ƙananan jam'iyyun ga da sun ka koma cikin aljihun gwamnatin jiha ko ta tarayya, akwai su amma kamar ba su nan. Ba su ma taɓuka komai wurin kama muna, illa kullum sai kanikanci da gyare-gyare. In kai magana su yi wuf, su ce ai komai ana yi da su, an yi kaza, waye waye. Mun san komai a nan. Duk abin da ake na other parties mun sani. Ba abin.
To amma kuna da haƙƙin ku faɗi ku matsayar ku, laifi ne su idan suka faɗi abin da suka faɗa?
Ai ba ma shi ba.
Ba daidai
ba shi ba, ai in ka ce hamayya ka kai, ko ba haka ba? To kamata ya ka bi ɗan uwanka abokin ɗakin gana hamayya, ku yi hamayya tare.
To in sun gamsu da tafiyar gwamnati fa?
Wannan kuma ra'ayinsu ne, ba mu hana musu, zaman su 'yan ƙasa. Ko ba gane ba? Wannan ba laifi ba ne. Amma dai akwai abin da kai da kanka san ba gaskiya ba ne. Ya kamata ka ba da shawara ko da ba a sauraren ka, ka ba da shawara. In ka ba da shawara ka ɗauki haƙƙi. Ko ba haka ba? To nan ina so in tabbatar ma al'ummar jihar Kebbi kowa cewa mu PDP muna nan cikin PDP, 'yan PDP. Amma kuma kamar da faɗa, idan lokaci ya yi wanda ya kamata mu zo a yi haɗaka da kowace irin jam'iyya ta, wala Allah ADC ce, PRP ta, ka gane? ANPP ta, wace ce, ga ta nan dai, wadda duk ta shirya ta taho. Idan dai za a yi wannan haɗaka ne domin a kawar da mulkin jam'iyyar APC a mataki na jiha, mataki na ƙasa, wallahi da mu za a yi. Kuma in lokaci za a yi haka. Amma a halin yanzu muna nan cikin jam'iyyar mu ta PDP. Kuma za mu ci gaba da tsare-tsaren mu na tabbatar da jam'iyyar PDP tana nan da ranta. Ka gane? Tana nan da jama'arta, tana nan da structure ɗinta, tana nan mutanenta. Abin da ya sa muka son mu yi wannan, na san zo ne da kuma ya ce, "To ai jam'iyyar PDP kaza kaza ita ce." A nan ina so in wani tsokaci da kuma jan hankali da kuma nuna muhimmancin riƙe jam'iyya haɗe. Domin yanzu a jihar Kebbi, wane ne ake ganin an jagoran ADC a jihar Kebbi?
Ministan shari'a ko?
Madalla, ba Abubakar Cika Malami ba? Madalla. To duk ɗan jihar Kebbi babu wanda ya hi shi cin riba da kuma amfana da riƙe jam'iyya gaba ɗai a ta wurin haɗaka. Ai CPC bloc ya hito. Ko ba haka ba?
Na'am.
To a haɗakar da an kai, wadda aka yi tsakanin ACN ko? Da kuma ANPP ko?
Na'am.
Da kuma CPC. Wannan haɗakar da an kai.
Tabbas.
Ribar da an ka ci babu wanda ya hi ɗan CPC cin riba. Saboda me? Saboda sun zo ne dunƙule a jam'iyyance tasu ta CPC.
Tsagin mai alƙalami.
Eh, ba su zo ɗaiɗaiku ba. Gaba ɗaya sun ka tai. Shi sa kaga lokacin da ya to aka an samu wata takaddama. Har ita APC hankalinta ya tashi, ta ji an ce su Cika ɗin sun fito tare da wasu jigajigai cikinta, ko irin su Hadi Sirika da ire-iren su. Sai aka yi wuf, aka ce tsohon gwamnan Nasarawa, ko ba haka ba?
Tanko Almakura.
Tanko Almakura. Ya fito ƙaryata cewa ai su suna nan cikin APC ba su hita ba. Kaga sai an ka tsage wannan bloc ɗin. Abin da ka so in ce a nan, muhimmancin riƙe jam'iyya a ta wurin haɗaka. To shi Abubakar Cika Malami ya hi kowa cin gajiyar wannan abin. Don ta wannan irin tana ya zama minista. Ta wannan irin tata wannan jam'iyyar ta ba da shugaban ƙasa don yawan da aka gare ta. Ta irin tata ta ba da ministoci masu duk mafi akasarin ministocin Buhari 'yan CPC na.
Zuwa aka yi aka baje ta a fefe.
Madalla.
Aka saka musu.
Madalla, kai ga adadin da ka taho da shi. Ke kuma APC ga wanda ke taho da shi. Ko ACN ga wanda ke taho da shi, akan haka nan an ka zo an ka kuma ka an ka raba mukamai. To ashe kaga don mu yanzu mun ce muna riƙe da jam'iyyar mu, muna son mu ta in block ko mu je haɗen mu gaba ɗai. Ashe kaga ba laifi ba ne. Don mi? Don muna son mu samu irin wannan ribar roman demokaradiyya irin wanda Abubakar Cika Malami ya samu sadda ya a CPC ɗonke. Saboda ɗaya ɗaya ku ba siyasa ba ce, amma zuwa gaba ɗai ita a siyasa. Kuma kada ka manta, mutane na mantuwa da tarihi. Jam'iyyar APC haɗakar da an kai, kamar na faɗa, an kafa ACN a shekarar 2006. ACN an kafa ta shekara ta 2006. ANPP an kafa ta shekara ta 2002. ANPP. Sannan kuma CPC an kafa ta akan shekara ta 2009. Ka fahimta? Amma dukkan su sun zo suka haɗe. Da sun ka haɗe, aka yi to aka fitar da jam'iyyar APC a 2 ga watan 6 na shekarar 2013. Ka gane? Ɗan wani 6 ga watan 2, sorry. 6 ga watan 2. Ma'ana 6 February. Ko aka fitar da to abin nan a 2013 aka fitar da jam'iyyar APC. Ranar an ka kafa ta ita APC.
Waɗancan kowa ya taho, aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, aka Ƙyanƙyashi APC.
kowa taho da ƙarfi ne an ka haɗa. An ka ƙyanƙyasa, An ka ga nauyi ne. To kaga shi muku yanzu shi na muka son mu riƙe jam'iyyar mu. Domin irin wanga tarihi mu kuma shi maimaita kai ne, sai mu zo ɗinke. Sai duk lokaci yayi mu zo mu haɗaka da mu da ita ADC da duk wata jam'iyya mai son ta taho domin mu kada APC, kuma insha Allah da mu za a haka. Kuma hawaye kada a manta da tarihi. A shekarar 1999.
1999.
Da tara. Ko ba ka ba?
Na'am.
An samu irin wannan haɗaka tsakanin wato jam'iyyar da aka ce ma AD da kuma Da kuma APP.
taurari.
Ko ba ka ba?
Na'am.
Ita ce tsakanin Olu Falae da Umar Shinkafi. In ka tuna.
Na'am.
A wannan shekara su ma sun yi haɗaka wadda kuma suka ci nasara kai. Kai kana riƙe da jam'iyyar ka, ni na riƙe da tau, amma lokacin za mu zo mu haɗa. Ko baka kuma an ka ci nasara. To haka ka ayi mamaki, mu masu mu ɗauki irin wannan salo ne a wannan karo, mu ma mu je jam'iyyance, ilmance, bisa ga tsari. In ma an tai wanda duk Allah ya ba takarar gona ko mataimaki ko abin nan sanata ko waye, to tsari mi za a ba mu kwamishinoni nawa misali, yan majalisa nawa za a ba su wa misali. Yani ya danganta ga wani yanayi ya taho a wadan Allah shi adda wannan tsarin. Kai ɗan ya kakka proposing. Ko?
Na'am.
Ko ba ka ba? An ka ce man propose, God disposes.
Na'am.
Ba da haka bature ce ba? Kai kana naka, Allah na tashi.
Ƙwarai.
Saboda haka wannan muna so a dubi tarihin siyasa da ilimin siyasa da abin da ya sa da akwai wasu maduban wai mun ƙi zakkuwa. To Alhaji, yanzu tambayar ka ne kai. Yaushe na jam'iyyar PDP wadda adda exco ɗinta na ward, da exco ɗinta na jiha, da exco ɗinta na zonal, da exco ɗinta na ƙasa ɗunke, Alhaji, taka tashi ɗai ta shiga jam'iyyar da ba ta da ko da exco na ward? In ana magana ta bismillah, ana magana siyasa, siyasa aka magana.
Na'am.
Madalla. Kuma an ce sabuwar tahiya, to mu ta mu tsohuwar tahiya ta, amma kuma da tsohuwar zuma an ka ce aka magani ko? To muna son wannan sabuwar tahiya ta sai hankali, ta sa hankalin don ta yi wannan tsohuwar zuma don a yi maganin cutar gada APC ta kama al'ummar Najeriya. Su sani ƴan uwanmu na abokan tahiya muna ba mu da matsala da su. Kuma mu abin da ma muka ce a namu tunani, Abubakar Cika Malami ba shi a jagoran ADC ba? To bai da matsala da PDP. Mu ba wani matsala da shi. Matsala ta faru tsakaninmu da shi ta wuce. Ba mu manta, bai mantawa, shi ya kama ya ba da kuɗi an ka kashe mu.
aka shirga
Ya zo kuma can an ka zo wurin shari'a kuma ya kama da yana da matsayi kuma an ka kashe mu. Wannan duk ta wuce, siyasa ce. Bai hana yanzu mu dawo a ceto al'umma.
Kuma kun yafe da zuciya
ɗaya. A kware da gaske. Ai mu wannan ta wuce, Alhaji. Yanzu abin nan mu dawo da mu da su in lokaci yayi mu haɗa kai domin mu kada mu ɗauki APC koran kai. Sai mu nuna ma Allah tabaraka wa ta'ala sama mu rabke in Allah ya yarda. Wannan ita ce manufar mu, amma kuma a je da ita ilmance, hakikance, ka'idance, bisa ga tsari, ba ɗaiɗaiku ba. Yanzu misali zan baka. Ke za ka yi wata tambaya dan na kamar ka rubuta ta. Ko? To bari in ma riga malam masallaci.
To.
Ana nan an ba da form ana cikawa na tsarin jam'iyyar ADC. To ka san mamaki?
Na'am.
Har yau yan PDP na aka ɗauka ana exco na ADC da su. To tambayar ka nake, ba ai ba su kwayawan baki in ji Bature?
Ƙwarai.
Ai abin da muka zato mu, ya Abubakar Cika Malami hito cikin APC, sai a samu waɗanda za a ɗauko wa 'yan APC ɗin nan da ya hito a yi exco da su tare da namu ɓangare na PDP, in ma wucin gadi za a yi. Ba siyasa ta ba?
Na'am.
To yanzu misali ka iske PDP da mutum 30, ko ba haka ba?
Na'am.
Ka zo ne exco ka ɗauki mutum 10 ciki ka bar 20. Shin in lokaci an ga to an ce to an ce an haɗe da wa da wa na an ka haɗe har yanzu? Har yanzu PDP ta koma haɗa da PDP. Ina fata ka fahimci.
Ba cinya ba ƙafar baya.
Madalla. To amma kun ba laihi. Ka gane, ni na san 'yan PDP ga ƙa'ida ta siyasa kamar 'yan Shi'a suke.
Ya suke? Aƙida ce?
Aƙida ta yi. To duk wahalar gawa da ake ciki da kuɗin ga da aka rabo ana watsi da su, kuɗin mutane, ko ba gane ba? Da kaga da su wannan maciya amana ga sun kai wanda an ka zaɓa sanatoci ƙarƙashin PDP sun ka koma APC. Kaga wanda ya bi su ɗan APC, I mean ɗan PDP. Bai damu da ɗan PDP ba, ɗan PDP na nan cikin zama ɗan PDP, ya yarda da talauci ne da mutunci ne. Amma yanzu abin da sa rashin uwa ta sa an kai uwar ɗaki. Ko ba gane ba? Ba mu ga laihin su ba. Mun kana da dama ɗan Najeriya ka duk inda ka son ka tai ka tai, amma mu abin da muka tunani ga siyasance, in ma an zo an exco ɗin na ADC da 'yan PDP, har yanzu 'yan PDP na an ka ɗauko ai. To in lokaci mun ga zo mun ga ya zo muna zallan mu. Kai a tai cikin APC a tsage ta. Ka gane? A yi mata yankan kubewa, a ɗauko ta a kawo. Ka gane? A ƙara. Zan ba da wani misali. Akwai wani cikin masu fafutukar, misali na basuwa, cikin masu fafutuka ta ADC ɗin. Ana ce mishi Wamban Koko. In ka tuna akwai lokacin da an ce an kore ko an dakatar da shi daga APC.
Haka.
Magoya baya ne sun ka tai wanda a tare da shi, sun ka da takardunsu da an ka zaɓe su. Exco na. Suka yi su ma sun bi shi. To tambayar ka nake, yanzu waɗannan sun fito da takardun a ce akalla mutum 40 na kaddara ko sun yi ko 100 misali. Sun ka zo da takardun nan cewa ga su 'yan APC na gangare amma sun bata saboda an ce an taɓa Wambai. Kaga sun yi ɗaya.
Haka ne.
Ko ba ka ba? Ba waɗanga iyaku da ba su yi mace ɗaya ba. Ban son ko da ba layi na ba, ba magana ta ba. Ka gane? Amma duk da haka sun kai Wambai ɗaya sun ka hito su. Ka gane? Yanzu a Koko Besse da Maiyama idan akwai ɗan PDP 500, sai ga Wambai ya zaka da mutum 100. Nawa an ka samu yanzu?
600.
Ba ƙaru ba? To amma inda a ce 'yan PDP nan na to ya ɗauka, ina an ka tai? Ba tai ko ina ba. Wannan shine muka kira ga ita ADC ta yi ƙoƙari, ka gane, ta ci gaba da caccaka. Ko da alhamdulillah 'yan kwanan ga biyu na ga wasu 'yan ɗaiɗaiku 'yan APC suna bari suna komowa cikin ADC. Ba laifi ba ne. Ƙari ne an ka samu. Amma ina so in tabbatar ma kuma mu PDP muna nan cikin PDP. Amma tarihin da ba su wani abin da ya gabata na haɗakar da an kayo baya, da wani aka tsakanin Alu Falae da Umar Shinkafi, da yadda aka kawo waɗancan jam'iyyu sun ka zo sun ka haɗu, da kuma cin gajiyar da Abubakar Cika Malami ya yi lokacin da yana minista a cikin CPC. To iri na muka son a jam'iyyar PDP mu zo jam'iyyance. Ka gane?
Na'am.
Kalam, amin nan, kammale, ka'idance, ka gane, in lokaci yayi. Amma zuwa Allah muna nan cikin PDP mu, kuma PDP mu za mu ci gaba da riƙe abin mu in Allah ya yarda, har inda Allah ya kai mu lokacin da duk wanda ya kama a yi da lokaci, Allah shi adda lokaci, sai mu yi aiki da shi bi iznillahi ta'ala. Wannan shine a wannan gaba, a wannan mara, in ba a zance na adam muke lamanta da wani abu. Na'am.
To madalla.
Na'am.
Abin da muka gani a 'yan kwanakin nan shine fitar da jadawali na tsara yadda za a zaɓukan shugabannin jam'iyyar PDP tun daga sama har ƙasa.
Na'am.
Bature ce from A to Z.
Na'am.
Menene ƙarin haskenka ga 'ya'yan jam'iyyar PDP a wannan gaba?
To ina so in sanar da 'yan jam'iyyar mu ta PDP, musamman waɗanda suke exco na mazaɓu, na gundumomi, ma'ana mazaɓin ne, cewa bisa ga tsarin da uwar jam'iyya ta sa sun kai wani aikace-aikace na kula da wanda Allah ya ma rasuwa ko wanda ya bar jam'iyya ko wanda ya ma jam'iyya zagon ƙasa, cewa a koma wannan ɓangare da ya fito a tabbatar da an samu cika wannan gurbin nashi. Don mi? Don a yi ƙa'ida. Domin mi? Domin yanzu in lokaci ya zo, radda za a fito, in ka ga timetable ɗin ya nuna cewa 13 ga watan gobe, ranar Asabar, za a yi zaɓen gundumomi. Ma'ana ward congresses na PDP. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To kaga yanzu misali wanda ka ADC zai ga laihin mu, yanzu wanda adda wanga aiki a round the corner ko abin nan akan kwana shina yawa shi bar shi shi koma wurin wani wuri.
Kaga sai mun tabbatar da abin nan gidanmu mun sa shi abin nan in order. Ma'ana duk wani tsare-tsare namu na jam'iyyar mu bisa ga ta shata muna a mataki na ƙasa, za mu bi shi. To wannan in Allah ya yarda 13 ga watan gobe, ko ba haka ba? Za mu yi wannan congress na, ko in ce maka zaɓe na ƙananan hukumomi, I mean na Mazaɓu, in Allah ya so a dukkan faɗin jihar Kebbi.
mazaɓu.
Muna da ward guda 225. A Najeriya muna da ward guda 8,809. Dukkan su insha Allah inda an kai za a yi. Amma za a hidda jihohi wajen kusan guda 11 waɗanda ba su yi ba. Su ne an ka dubi wannan jadawali ɗin. Kebbi tana ciki. Ko ba haka ba? Sannan ranar 20 da kuma watan nan wannan,
watan 9?
Watan 9. Shi kuma za a yi zaɓe na ƙananan hukumomi. Ma'ana zaɓen ƙananan hukumomi da kuma abin nan three delegate. Ko ba gane ba? I mean three, za a yi zaɓen ward da three delegate a ward. Wanda za mu yi ranar 13 ga wata. Three delegate da kuma ward exco su za mu yi wannan. Sannan ranar 20 ga wata shi kuma za mu yi zaɓen abun nan national delegate da kuma exco na ƙananan hukumomi. Sannan in ka ƙara sati guda a gaba, ranar 20, wato zuwa 27 ga wata. Ko ba haka ba? Shi kuma za mu yi zaɓen jiha na dukkan exco na jiha. Ka gane ma'ana? Ko bayan kowane sati, domin ana sati ɗaya domin a ba da dama ga appeal, ma'ana ga masu ƙorafi. Ko ba gane ba? Domin su yi ƙorafi ɗan tsakanin nan kamin wani sati ya zo. Wannan shine jadawali da sannan kuma in Allah ya gwada mana ranar 15 ko ga watan 11. Ko ba gane ba? Shine 15 November. In Allah ya gwada mana. To za mu tattara kayanmu da mu da national delegate ɗinmu da waɗanda doka ta zaɓa, mu wuce zuwa Ibadan domin gabatar da zaɓe na ƙasa kakaf ɗin shi in Allah ya gwada mana. Wannan shine tsare-tsaren jam'iyyar PDP ta tsara in Allah ya so daga nan har zuwa watan 11 in muna da rayuwa. Na'am.
Tambayar mu ta gaba ta yi kama da wani maudu'i da muka tattauna shi a wancan zama da muka yi na ƙarshe.
Na'am.
Shine a wancan lokaci mun kalli wani taro da aka yi inda gwamnoni da masu ruwa da tsakin jam'iyyar APC suka amince da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba. Har ila yau a Kadunan, biyo bayan wani magana da tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Kwankwaso ya yi cewar shi shugaban ƙasa Bola Tinubu yana nuna ɓangaranci sannan bai wa Arewa wani abin a zo a gani ba. An masa raddi, an mai martani kan cewar duk fa abin da ya kamata Arewa ta mora, Arewa ta samu na rabonta gwargwado, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi. Alhaji Sani ya saurari duka jawaban waɗannan ɓangarori, kuma menene nasa ra'ayi matsayinka na kakakin jam'iyyar PDP, tunda abu ne da ya shafi ƙasa kuma ya shafi Arewa?
A matsayinmu na jam'iyyar PDP ta jihar Kebbi, mun ga abin da ya wakana kuma mun saurara. To abin da muke so mu ce a nan, kamar na faɗa maka, jam'iyyar APC an kafa ta ranar 6 ga watan 2, ko? Na shekarar 2013. Ranar an ka kafa ta APC. Kaga PDP ta girme ta nesa ba kusa ba. Ko ba gane ba? Ko da an ka haihe ta PDP na nan. Ina fata ka fahimta. Don ko da an kai haɗaka an ka ce a PDP sai ta shekara 8 tana mulki kamin wannan lokacin. To abin da annan muna son mu har mu koma baya ga tarihi, don tarihi shi yake sa mutane su fahimci abin da a jam'iyya. Ka gane? Don akwai mantuwa ga ɗan adam. To in ka tuna lokacin da PDP ta hau ta kai mulki, ta yi shekara 16. To amma duk da haka nan da an kawo maganar Boko Haram, harkar tsaro wanda kaga shi ya taho, abubuwa sun ka jagule, an ka amfani da wannan da addini da komai an ka to an ka sa. Ko ba gane ba? Addini ya amfani lokacin Jonathan, an kuma amfani da shi kuma lokacin da an kai Muslim Muslim ticket. Ko ba gane ba? In wata riba ta an ka ci can game da addini, to ita ta kuma an ka ci nan. Balle ko ina ba a ci riba ba. Ko ba ka gane ba?
Haka ne.
To, abin da annan shine ko da PDP ta bar mulki ƙasar ga, ina son jama'a su tuna da tarihi. Ko da PDP ta bar mulki ƙasar ga, rayuwa da tsaro bata lalace ba kamar yadda take yanzu. APC ta yi shekaru 10 na mulkin ta, 8 lokacin Buhari ko?
Na'am.
Yanzu ta yi biyu. Ba su 10 ba?
Na'am.
To 16 ɗin da PDP ta yi, Lalacewa PDP da aka ɗauka ta wannan lokacin, to ya yi nasarar da aka gani APC ta yanzu.
A fahimtar ka?
Zahiri yake ai, zan ba da dalili na yanzu ai.
To.
Na zo mai sauran jami'ar dalili na.
Eh, To.
To ga dalili na. Ko da PDP ta aje mulki, litan mai, wanga mai, abin da shike naira 95.
Fetur.
Fetur. Yau nawa yake? Kusan 1000 da yan kai. Kaga ya ninka kusan 100 sau 100. Ko ba gane ba? 95 fa.
Na'am.
Bai ko kai naira 1000 ba.
Naira 100 dai.
A naira 100. Ko ba gane ba? To, sannan kuma buhun shinkafa ko da PDP ta bar mulki yana naira 8,500. Yau na buhun Wadda duk kaka so ka ɗauka, Eggote.
Bahaushe ko Eggote?
Ai Dangote aka aiki da shi. Ita Bahausa, Bahaushe ɗin kan wani ita lokacin nan. Ka gani, ai shi ma'aikacin gwamnati inda wannan Dangote ta tarayya ga kowa. Da mai turanci da na kowa na wani ita. Ko ba gane ba? Ko mai buki yanzu misali ga lokacin ta yi mai sauƙi ya ɗauka ya kai wurin buki. Da ya ce ya ɗura ga cikin wannan ƙaramin buhun. Ya so ya je ya sai saboda ga sauƙin kuɗi. 8,500 yake. Yau nawa yake? Kusan 70,000 zuwa 80,000.
Na'am.
Kaga ya ƙara akan kusan abin nan so 700. Ka gane? At least 700%.
Na'am.
Wani irin economy na wannan? Mu ƙara gaba. Buhun masara ko da PDP ta aje mulki abin da yake 6,000. Kusan 60,000. Madalla. Ka kenan ya ninka so 600.
Shi ma.
Eh, ƙwarai da gaske. Daga 6,000 ya ga 60,000. Ba kusan so 600 ba kenan?
Na'am.
Ga percentage. To haka shi kuma buhun gero, shi ko abin da yake 5,000. Buhun gero yau abin da shike 71,000. Gera-gera. Wanda a Bahaushe shi a 60,000. Kaga shi kuma ya haura kusan kashi wato 900. Ko mu ce kusan 1000 bisa 1000.
Na'am.
Ka fahimta? Abu na gaba shine buhun taki. Wanga takin zamani, kaji inda ma tana take yanzu.
Na'am.
Buhun taki ko da PDP ta aje mulki 6,000 daidai yake, 6,000.
6,000.
Kwarai, haka shi. Ka dubi tarihi ka gani. Yau gashi ya kama kusan 60,000, 40,000, 50,000. Talaka yanzu sai ya sai da buhun masara biyu sannan shi ya sayan buhun taki guda. To ina tattalin arziki ya tayi? Sannan buhun siminti, Alhaji Umar, abin da aka saye sai naira 1,550. Duk wanga cikin mulkin PDP na shekara 16. Yau ga cikin shekara 10 duk abin ga ya zaka ya yi ninkin ba ninkin ga al'umma cikin ila ha'ula'i. Saboda haka jam'iyyar APC da radda an ka kawa ta hayo babu abin da ta ja mutane illa bala'i.
To amma Alhaji Sani, ka sauka?
Bari in sauka. Ta kowane ɓangare.
Na'am.
Kana ji? Yanzu ba cewa an ka yi ko abin da lamari ya nuna ba, cewa dan na cikin da can kai ka ce min to aka abinci ne za sauko ko? Ko ba haka ba?
Na'am, tabbas.
To ta ya sauko, da abinci ya sauko yanzu ina kuɗin saye ne? A wancan lokacin abu biyu ke tafiya. Ga sauƙin farashi, ga purchasing power. Ma'ana ga abincin ya sauka kuma akwai kuɗin saye. To amma yanzu wanga tattalin arziki wanda mu ba mu san inda ya hito ba. Na ga gwamnati ta APC. Shine ga abinci ya sauko amma babu kuɗin saye. Kuma in gaskiya na, me yasa wanda duk an kai abincin nan ya sauko, to a haka na a samu money in circulation don ya kai ga hannun jama'a su samu su saya. Yanzu abin da ke faruwa a wannan, Umar, a cikin wagga lalura da ake ciki yanzu, shi ɗan arewa gaba ɗaya, musamman bisa ga wanga zama wai da an ka ce waɗanga mutane sun yi. Wai gwamnoni da ministoci, ko ba shi na kace ba? Billahi lazi la ilaha illa, mutane babu abin illa sun kai illa cin amana ɗan arewa. Wagga ita a matsayin PDP, ita a matsayin Sani Dododo ga na ra'ayi ni Sani Dodo da kuma jam'iyya ta. Amma tun da mai gabatar da abin nan mai jawabi akan jam'iyyar PDP, muna nuna wa waɗannan mutane ba su ma, ba su ko son 'yan arewa. Wallahi ba da gaskiya na suka yi ba. Abin da Alhaji Umar, ɗan arewa manya-manyan abubuwa na rayuwa duka guda uku na zuwa huɗu. Yau ko guda babu shi gare. Na farko, mutumin ƙauyen ƙauye. Mun na ji shugaban ƙasa nasu ma shi Tinubu, na ji ya faɗan musu gwamnoni kuɗin ga da yaka turo musu. Da kai ne hudi su koma su tabbatar da an shiga ƙauyuka an kyautata rayuwar ƙauyawa. Don mutanen ƙauye na cikin bala'i. Shugaban ƙasa hudi ba ni ba. Don ka to a kai min raddi akan ɓaci na gobe. Ko ba gane ba? Eh, don ka san jiha kai da ka magana ɓaci kai za a kama yi. To shugaban ƙasa ce Wagga magana muka faɗi ta shugaban ƙasa faɗi shekaran jiya in summary, ya faɗi cikin takaitaccen magana. Mu mun ji jama'a na cikin bala'i, an ce a'a, to shugaban ƙasa ce ya gano wallahi akwai matsala. Shi na ba da kuɗi ya ce in trillion. To don haka a koma ƙauyuka a taimaki mutane. Yanzu ma na ga ya ce ga wani program wai za a kawo ba. Allah ya sa su bari a yi. Wani program wai ko mina na world ko ba ga wani shi ba. Ward ɗin ga 8,809 a Najeriya za a zo a yi wasu abubuwa cikin su. To muna nan muna nan saboda ba wai kaulin bila amalin APC kai. A yi ba a aiwatarwa ko abin a ƙi. Yanzu ga shugaban ƙasa ya gano yana turo kuɗi amma ba a mutane ake ce to a koma a taimaki ƙauyuka. Kaga an komo ga maganar mu waccan wadda aka bacin mu. An komo ga to abin da Alhaji Umar, mutumin ƙauye rata abu huɗu na cika buƙata. Na farko, lokacin damana shi noma. Na biyu, shi ta kasuwa shi sai da abin da ya noma ko shi sayau. Ko ba gani ba? Ma'ana ƙauyuka zan kasuwa na tahiya. Na uku, kiyo. Ko ba gani ba? Noma, kiyo, cin kasuwa. Ba zo ba guda uku ba? Na huɗu shine a sama mai kyakkyawan kariya ga abin da ya noma da abin da zai nomawa da abin da suka kiyo da abin zai ɗauka ya kai kasuwa shi kai wurin sai ba sai bisa an ka an shi ba. Ba shi tsaro ba? To gaba ɗaya waɗanda duk babu su. Noma ya buwa a arewa yanzu. Yan ta'adda sun hana. Gwamnati ta kasa maganin yan ta'adda.
Duk ƙoƙarin da ake.
Eh, muna an yi.
Ana ƙoƙari.
Alhaji, to an yi an hana. Wacce ba a ƙoƙari? To an ga ƙoƙarin an hana.
Ai, ana ganin sannu wannan abu
ina zuwa ina kai ka a lissan tun shekara nawa. Haka za ta sannu sannu har a kashe kowa. Allah ya bari ga maka wani abu. Ka ji wannan ɗaya. Na biyu, kasuwanni ba su ciwa. Don wasu kasuwanni na dole an rufe saboda rashin tsaro. Yanzu an komo a bi cikin gidaje a kama shi, kai ka ɗauko san ka ka kawo ka aje, a sai ka kora ka taya ka kora ka kai ma yan bandit cikin daji. In sun ga dama su sako ka su riƙe shanu, in sun ga dama su riƙe shanu da kai. Don haka na aka cikin ƙasar ga yau. Alai wace irin ƙasa ta kai idan ƙasa ta kai irin haka a Najeriya? Ka ga ba guda uku ne huɗu ma? To sai na huɗu. Shine kama zanna gidanka ka samu kwana da numfashi na ƙwarai ya buwaya. Yanzu kai in ban da tsabagen renin wa na wayan mutane da sun ce su aggononi da waye da sauransu da sun kare na mutane, alaji, shekarun jiya da suka taron gawa kowa ya ga bidiyo na bayan Allah da ƙasar Zamfara da 'ya'ya mata jarirai, ga mace ta ɗauko jariri tana cewa ku dubi yarinya ta, don Allah ku taimaka mini. Wata jarirai guda uku kowa ya gane su, yan ƙananan yara, babu wanda kai wata 6. Alaji, ga dattijawa da samari ɗarme da sarƙa kamar bayi. Har an ga taron aka ƙare babu gwamna guda a hadin ko minista wanda ya magana mutane an suka magana zaɓen 2027. Wannan irin rashin imani na wanga. Sannan kuma in kai magana a yau but.
To amma kowane gwamna ai a cikin gida yana bakin ƙoƙarinsa.
Bari in saukawa. Ina bari ga maka ba, wallahi ya kamata wannan taron ko ba a yi komi ba, ya kamata a ce jama'a mu zanna nan mu yi addu'a Allah ya sa bayan Allah ga a sako su, ko da ba ku isa a sako su. To babu ko maganar su ba a yi ba. Mata ƙanana da cijawa da ƴan mata da ɗiya da ga mutum da da sarƙa ɗarme, alaji. Ya ko lokacin da an kai ɗaurin bayi an yi haka? Wace irin ƙasa ta muke cikinta? Kuma sannan wai abin da addaba ba a da iko a yi magana da ka magana a yau ta mu abin da mun ga ce a gyara, ba mu ce a'a ba, a gyara wanga ba daidai ake ba. To wai an komo ka ce wai an gama komi. Miya na aka gama? To an gama kashe mu arewa. Yan arewa masu jiwa ƙuri'a, jibi za a fara sabunta ƙuri'a ran 25 ga watan August. Ba ka an ga ce ba? Da an ce 18 ko yanzu kuma an ta ce 25 ko? Ko wace rana dai ta an ka ce. Wallahi duk wanda bai da katin zaɓe ta zaɓe da katin zaɓe. Wanda duk ta ya tabbace shi ta sabunta mai wata. Wanda runhuwar da yake akwai rashin tsaro shi kuma inda adda tsaro shi kati. Billahi allazi ka horce gashi. Wallahi shi ka maganin waɗanga makiya Allah.
To amma Alhaji Sani, an yi magana ai ta riba da Arewa ta samu a demokradiyance. To ba ku ga irin waɗannan ƙoƙari da shugaban ƙasa yake ba?
Faɗa min.
Yanzu ɗauki misali nan jihar Kebbi. Ai akwai ministoci guda biyu, kuma ba za a ce ba su da amfani ba, suna bakin ƙoƙarin su ganin cewa sun kawo abubuwa na ci gaban jihar Kebbi wanda al'umma kuma za su mora.
Umar, to Allah ina son ka faɗa min yanzu. Ban ce komi ba. Abinda an ga ce an kawo na mora, ba shi ne aka ce gudun gari ba? Mun yadda an kawo. Kuɗin da an ka samu ƙasar ga halin yanzu da abin da an ka ce na mora, idan ka kwatanta shi da shi, to Allah ya yi daidai.
Na haɗa mashi kan shugaban ƙasa ce kuɗi shi ka ba su, shi ya huɗu da kai ne ya ce ya ba su 'yan trillion. Amma ya gano abin nan, wato wanda magana ga sanan buɗe shugaban ƙasa magana wa. Shi ke ne bai gamsu da abin da aka yi balle ni Sani Dododo ko ka banza. Ko ba gane ba? To shi da kai ne ya ce bai gamsu ba na gonin su koma da kuɗin nan suwa jama'a aiki. Kaga ya gano ko ya samu security report ko akwai matsala, abin nan ba a yi shi ba. To shi na muka magana idan inda an kai to ana ta gallahin mu. Shugaban ƙasa huɗu wakka ka jiya na jiya sun jiya. Saboda ka Alhaji Umar, da wai akwai wani minista ko waye waye, Alhaji, wallahi wannan duk alin bona. Abinda an magana gaskiya, akwai matsala, jama'a su yadda akwai matsala, domin akwai wani abu ga ilimi. Ka gano baka da ilimi ko shi ilimi na. Ka yadda ilimin ka bai kai ga wata tambaya ba ko wata takaddama ba, ilimi na. To da Allah mutanen ga su gano matsala akwai ta, su yadda akwai matsala, a ɗauki mataki na gyaran ta. Kuma a kama yi ne tsakanin da Allah, ba wanga mataki na batun da mun ce shine jama'a na cikin ila ha'ula'i. Kuma ga kuɗin ga an same su yanzu, an azama haraji, an azamin, an azamawa, duk da cikin tsaron da ake, kuma kuɗin ga an same su, amma kuma ga yana ana ta wacaka da su, ana wadda aka ga dama da su. Yanzu misali zan baka, ko da ga magana zan ana ta kuma a yomin bot. Babu ruwa na gaskiya da zan huɗu. In ka ga dama ma ba, in ka ga dama ka shiga gidan rediyo ka taɓa ci na da su hamarace dama ni wani ɓaci abba min ba jihar Kebbi, ko ba gane ba. Amma Umar, ba mu hana ai alheri ba.
Ko magana nan ba ta wuce ba, Alisani kun ta lailaya ta.
Ina ga magana ce ba mu hana ai alheri ba. Amma da Allah tambaye ka kai.
Na'am.
Saboda Allah ina tambaya, akwai ma'aikatar shari'a jihar Kebbi ko?
Na'am.
Akwai lauyoyi masu ba gwamnati shari'a shawara. To Allah su faɗa ma gwamnati. Don Allah a duba a gani, shin tsarin mulki da gwamna ya rantsuwa da sauran gwamnoni na ƙasa gaba ɗaya da shugaban ƙasa, duba rantsuwa sun ga tsarin mulki ba? Sun ga tsarin Qur'ani, sorry.
Na'am.
An ka ce ayewa ne ko that I will do this, I will do that, that I will not allow my kaza my kaza to do this and this what. Ba haka an karance da?
Haka ne.
Na an kai shi a Haruna Abdul Stadium ko? Shi ko shugaban ƙasa an kai mai Eagle Square ko? Sauran gwamnoni an ga musu jihohin su. Kaga dukkan su sun yi rantsuwa cewa za su yi adalci kuma za su kiyaye da dokar ƙasa ta tsarin mulki. To a duba a gani yanzu ina tsarin mulki from cover to cover. Ni Sani Dododo na kalubalanci duk wanda annan from cover to cover na tsarin mulkin ƙasa, cover ita ta farko, peji na farko zuwa peji ne na ƙarshe ko peji na wana. A duba a gani Allah ina na tsarin mulki ya ce a ɗauki kuɗin gwamnati a kama bashi su kyauta. Haka ɗaya yanzu kai Umar ɗayan bushi iska don ɗaya yana kwamishina ko ɗaya da kuɗin gwamnati in ce na baka dubu miliyan 1 ko miliyan 10. Ina aikata da kuɗi na. Ka ganin ko minista na kyauta da kuɗi ne. Ka fahimta? Ko gwamna na kyauta da kuɗi ne cikin albashi ne.
Na'am.
Ko noman da ya ko sana'ar da shi kai. Amma ga kuɗin gwamnati.
Komai kankanta su, komai yawan Eh.
Ko ka ɗauka ka ba su kyauta ba? Wallahi babu shi cikin tsarin mulkin ƙasar ka.
To me matsalar ku da alherin nan? Me matsalar ku da kyauta?
Ban ce maka ba mu ce ka alheri ba. Amma ai shi bisa ga ka'ida. Ba ka'ida an ka ce an kai rance za a yi ba. To a rance a tsaya bisa ga rantsuwar da aka ce mai ka'ida.
Amma wannan ba ka'ida ba ne.
Ba ka'ida ba ce.
To ya ka'ida take?
Abin da ka'ida ta ce a wa mutane aiki da kuɗi.
Kawai.
Eh, ƙwarai.
Ba walfaya.
Babu walfaya. Abinda a walfaya, ka gina makaranta, ɗan talaka ya ta yi, ga kujeri, ga kamar alhamdulillah shi da gaskiya zai magana ta gaskiya. Na gona na ga yadda kuɗi ya ce a je a sayo kayan makarantun ne ko abin nan, abin littattafai kusan nawa waye waye da sun na ganin su ko. To amma abin da abin nan za mu jira mu gani wanda gwamnati ba da umarni za a yi haka nan. In ba dodorido na ba ko shi. Ka fahimta? To abin da tashin hankalin mu da gwamnati, za ka ga wannan ya ce ai abu, amma da ya ɗaga ta ba a yi. Ka fahimta?
Na'am.
Ba ɗaya ba biyu an sha wannan. Nan san da gwamna na gaba gari ana ta yan neman irin wanga irin inda kace ma eye service. Amma da an ɗaga bushaki na hadarin kaka. To wagga in dai har za a yi haka, shi ya ɗauki can abin da an ka ce da kuɗin gwamnati.
Na'am.
Amma kuma ya ce an yi suwa, a tabbatar da abin da an ka yi suwa shine an ka yi suwa. Ba an faɗa wa mutane fi gaba ga hili, amma can ƙasa an yi dunkuno, an yi dunkuno. Ko ba gani ba? Ko ai abin da aka ce ma ojoro, ko ai abin da aka ce ma jaruhe ga noma. Ka san jaruhe? A jawo na a jawo haki. Ba a sare haki da kalme ba, sai a jawo ƙasa a ruhe, a jawo ƙasa a ruhe. Ka fahimta? So wannan shine abin da muka duba da cewa Allah ya sa za a wa jama'a aiki da kuɗinsu. Don haka a nan ga maulu'i nake magana akai shine kuɗi na gwamnati cewa an kai a wa jama'a aiki da su. A yi musu aiki da kuɗinsu, ka yi musu gota ta ƙwarai, ka ba su ruwan sha, ka ba su tsaro, Ka ba su ilimi, ka ba su lafiya, ka tabbatar da suna kwana cikin aminci. Wannan shi an shugaba. Na faɗa a nan, a musulunci wanda shine addinin mu, wallahi tsuntsu wanga da jihar Kebbi, wallahi in ya mutu saboda kishirwa, kishirwa wagga, ya duba ko ina bai samu ruwan sha ba, wallahi sai Allah ya tambaya masu mulki. Don a shirya, wallahi. Wagga magana ba maganar Sanin Dododo ta ba, magana ce ta nafsi, ta shari'a. Yana cikin harkar tsaro, ko Shehu bin Fodiyo ya littafi akan wa'yanga abubuwa, a kula da harkar mulki. Saboda haka batun ɗaukar kuɗi ana kyauta, a ce an yi kaza, an ba wanga miliyan kaza. To misali in ka ce kana son ma ka ba da kuɗi, kana iya ba duk al'ummar jihar Kebbi miliyan 6 kuɗi?
To ai rayuwa Rayuwa rabo ce.
Su miliyan 6. A shal in rabo na, a yi abin da in kai titi in hau, shi shi hau, ku ku hau, su su hau, kaga titi na kai. In ruwan sha na in biyo in sha, ko wani wanda annan ya sha. Amma ni dai ka ɗau kuɗi ka ban, an ni dai ka ba. Kuma hauruna ana takama, ana yawo, ana wani Alhaji, ba shi magana ba.
Kana da iyali da ƴan uwa ba duk za su Da makota.
To naka kai ɗai, iyalinka da wasu, ina sauran iyalolin da a ƙauye da
An ba wani a can shi ma wani guri.
Alhaji, wa an ka ba? Abin da an magana ba ka iya Sardauna, duk iyakar tunani da hikima ba ta kai ta su Sardauna Tafawa Balewa ba. Sardauna kowa ya san shi, mutum na mai alkhairi. Amma me yayi? Ayyuka yayi na alheri wanda ga su ana amfani da su har gobe. Ba kuɗi ya ɗauka ya rinka basuwa ba haka. Ko ba gane ba? Shi na ba da kuɗi amma on principle. In abu ya kama wanda ya kamata. Ba a ce kuma nan ka a ba su on principle ɗin ba. Ka gane? Amma don a burge mutane a ɗauki kuɗi ana ba su, na ji Allah kuskure na. Kuma ba mu barin waɗi in insha Allah mun tabbata laifi.
To amma an ce an yi zamanin rowa kuma ba ku korafi ba.
Wane?
Inda ba a ba mutane kuɗi.
A in kuma ba a ba da kuɗi an kai aiki babu laifi. In ba a ba da kuɗi ba aiki. Abin da Allah yi, ba a ba da kuɗi ba aiki ba. Irin wasu O.A. Lugard sun kai. Ko ba gane ba? To ba shi aka yi ba. Don an yi biyu kenan. Ka gane? Amma mu abin da mun ka ce, kowace gwamnati ta taho, don Allah a bari ta yi aiki. Ta wa jama'a aiki da dukiyar jama'a. Amma ba batun ɗaukar kuɗi ana rabo ba, wannan gaskiya kuskure ne. Babu inda tsarin mulkin Najeriya da karance tare da Alkur'ani da shi ya ce a ɗauki kuɗi a ringa wata da su. Wannan ya saba ma tsarin mulki, ya saba ma doka. In akwai lauyan da ka kawo min ko ƙaramin sakin layi ko babba inda an ka ce ana ɗaukar kuɗi cikin tsarin mulkin Najeriya, Allah ya to gidan rediyon ga shi kawo. In an kawo na yarda. Na ja magana.
Shikenan, ka ja magana, sai a rufe babin, kowa ya huta.
Sai a ci gaba da wata magana kuma.
Na'am. Batu da kai a baya a matakin ƙasa na cewar ana fifita wani wuri da wani wuri. To an ce kuma akwai lokacin da Arewa ai kun samu dama kuka yi ta fifita naku. To menene laifin dan wani ya samu shi ma ya duba gidansu?
Ga rayuwa ta duniya, in ka dubi philosophers, ma'ana masu ilimin duniya na harkar mulki ko harkar duniya, in kana karance-karance, babu inda ka tarar da littafin rubuce wanda ya ce don Mr. A ya kure, ni ko Mr. B in to in kure. Don da duk ka yi kure, ka zo gyaran kure, har gobe kure na. Saboda ba a gyaran kure da kure. Kaddara dama da kace musu ba kace Muhammadu Buhari ba. Muhammadu Buhari dan APC na. Ni duk ɗan aji su da shi Tinubu. Duk ɗan APC na. Ko ba gane ba? To don Buhari ya kure sai Tinubu shi kure, shi kure. Kuma ko wani zai ce Democrat na. Ko wani zai ce shi Democrat na, mai son a yi demokuraɗiyya ne, ma'ana a ba da dama ga kowa, equal dama. To ai haka na, ta he Buhari ya yi kuskure bai ba da dama ba, to sai Tinubu to shi kuskure na Buhari. Ba daidai ba ne. In ma Buhari ya sai ya zo shi gyara kuren da Buhari ya yi, shi kakkauta abubuwa don su tafi daidai. To shi kenan Buhari ya ɗauko 'yan arewa ya sa ya kuskure, kowa ya ƙyale shi kenan, shi sai ka shi ɗauko Yarbawa shi sa. Yanzu misali, shekaran jiya ban da ji an ka hidda, jiya ba an ka shi. Bankin ƙasa CBN ya hidda mukami na wajen mutum 10. Ko ba gane ba? Ina ganin 10 na ko zuwa 20. Daga cikin su tara, tara, kai 15 ne. Tara duka gaba ɗaya Yarbawa na. Sannan in ka haɗa da shi gwamnan Central Bank, shi ma Bayarabe na, su 10. Tsakaninka da Allah wurin ga an yi gaskiya?
To ai Bahaushe ya ce in ka samu rana kai shanya.
Wannan Hausa ta, karin magana ta. Ba shi ka'ida ba. Karin magana daban, ka'ida daban, Umar.
Na'am.
Wannan karin magana na. Amma ana magana ga harkar mulki irin Najeriya da ya kamata kai a ba kowa dama. Ta yi nice maka ta yi Buhari din abin da yayi ya ba su wa, me ma wani arewa na Buhari ba wannan aiki sun kai, mi sun kai. To yanzu abin da ya kamata Tinubu da ya zo sai a ba shi shawara.
Mai gida, in an yi ɓanna wanga bari, don Allah ka sa wanda za su gyara kuren da an kayo baya, kai kuma kakka irin wannan kure. To ga yanzu an zo ana ta wanga bambancin, yanzu ga siyasa ta saka ta rikice, ana kuma an kama kuka. Har a zo a mana wani taro shekaran jiya, wai nan wai a koma cewa gwamnati su ce mutane wai komai wai an gama arewa. Me na aka gama? Ko farawa an yi? Wallahi komai ba a yi ba, an dambala. Kuma yan arewa na cikin masiwa da ilaha ula sun sani. Ku yan arewa, na ga muku maganin wagga matsala da wannan da sun kai taro Kaduna, da sun ka turo su da abin da ya faru. Kuma Kwankwaso abin da ya faɗi daidai yake, ina tare da Kwankwaso ga wannan magana, arewa an bar ta baya. Sani Dodo, ni na ce haka nan, arewa an bar ta baya, ina tare da Kwankwaso a wannan magana. Kuma jam'iyyar mu ta PDP ta ce an bar arewa baya, ko ba gane ba? Kuma na faɗi sai da PDP na mulki ga abin da ta yi. To in gaskiya na a yi ƙoƙari a mai da farashin kayan gama yadda ma PDP ta bashi, a mai sai haka nan in an iya nan wata guda.
To ai
awa Allah a mai sai haka nan.
Abin duniya an ce in yi gaba ai baya dawowa.
A wala ƙarya na.
To amma ai matsalar nan ta tattalin arziki tun lokacin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an ta cewa ba iya matsalar Najeriya ba ce.
Bari in kai ka Ka ma ɓanna magana.
Lalurar duniya ce.
Allah saurara. Yanzu ba abinci ya sauko ba? Dole ba tsada gare ba? A an kai sauko. Wata duk an kai to a Komai iri ne ga sauran al'amura.
saboda kyawawan tsare-tsaren shugaban ƙasa Bola Tinubu.
Ai wanga da an kai yanzu sheri na an kawo yan arewa haɗo abincin. Don ga yan kasuwa nan da abincin aje ba su bai da unhwani kuma sai ka sai da buhun masara biyu ka sai buhun taki guda. In gaskiya na takin zamani shi komo 3,000.
Lokaci na hararan mu. Akwai ƙorafe-ƙorafe da aka yi tunda kamar ana ganin ku 'yan jam'iyyar adawa dama ƙorafi muku yawa cewar ana tauye
Shi a halin mu ƙorafi ba mu bari kuma.
Ire-iren ku 'yan adawa, an hana ku sakat, ana ɗaukan muku mataki. To amma a babi bisa na adalci, an ce idan ka lura da matakan da gwamnatin jihar Kebbi take ɗauka, ko ɗanta ɗan jam'iyyar APC idan ya mataki, idan ya laifi ana ɗaukan masa matakin da ya dace. Me yasa ba za ku yi mata adalci ba?
A to abin da wannan magana baka ko ɗauko ta daidai ba.
Ya daidanta yake?
Madalla, abin da daidanta. Wagga magana da wasu 'yan APC sun kai an ka hukunta su. Magana su ta cikin gida. Wasu wasu. Can. Kamar abin da faru jiya kan na ga an wani an ko wani ɗan golobo ko wani ya bar ya yi ya bar PDP ya koma can da shi da wani ko matsuguni ko suna ta wasa, an ga zo an ka ce an ba shi mota ko sai sun ka kama su ta cikin su. Haka sai an ka ce an dakatar da wani. Kuma abin da daban takaici ga lura kai. Shi wanga da ya zo yana magana ga ko daga gaskiya ban son ji wani issue da su ba abokan magana tana ba. Amma da tun magana ce ta jiha wadda ka ɗauko. Misali, wani na zo yana shugabancin yan barkwanci. Ko ba ka ba? Ya ce to shi ya kamata masu cin ɗinya daban, masu baƙin baki daban. Ya ce ya kamata abin ga bai ko a yi wani wanda ko ƙuri'a bai da jihar Kebbi. To da Allah su a kawo musu su taimaka, don haka abin da an kai ba a yi daidai ba, shi ne zaka ce an dakatar da shi. To abin da ma adda ciwo, maimakon waɗanda suke mu faɗan ga su kama mai ko da kuskure sai su ma sun ga kuma suna cewa bai daidai ba. Don ɗaya rashin gane wata matsalar Najeriya ita kai Umar. Kai an nan kana ƙoƙarin ka kare ma mutum mutunci ne. Amma wanga daga wani kare shi ko shi ne shi ko shi na faɗa da kai. To shi na faru gare su nan ciki. Amma mu ƴan adawa. Ka gane da aka cewa wai in mu magana wuf aka maka akai gidan yari. Ashe ko gidan yari na cika kwanan ga. Don wallahi magana ba mu bari. Wallahi ba mu bari magana tun da ƴan jihar Kebbi muke.
Amma dole ku kiyaye ai.
A kiyaye wa ba mu ɓacin ka. Kai gwamna ko kai kwamishina ko kai mai madafun iko, amma za mu yi magana akan policy making na gwamnatinka ko na gwamnatin ku. Shi muka magana akai. To inda ban ɓace ka ba, dan jihar Kebbi nike, ina da haƙƙin jihar Kebbi, ko da ba jam'iyyar mu guda da kai ba, na ga abin da ba daidai ba na magana, sai ɗaya ka ce don me nika magana.
To ai akwai masu sakin layi.
Wanda ya saki layi, Wanda ya saki layi kuma wannan abin nan sai a duba a gani me a kimanin abin da ya saka na layi.
Sauka shoulder.
Abin da ya kamata gwamnati ta ko suka kaddara yanzu mutum ya zaka ce na ai gwamnati jihar ba ta yi komi ba. Ka gane? Komi ba ta yi ba, duk kuɗin da an ka bata an yi kaza, ba shi magana ba. Sai kai mai kariyar gwamnati ka to ka ce Allah a'a. Gwamnati ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, sai ka roshe magana wanda ce ba a yi komi ba. Ni an na cewa kai shi gidan yari. Ko aka ba haka dai an ce an kai ni gidan yari na ce gwamnati dan ya madilla na ba. To ƙarya na.
To magana nan dai ba ta wuce ba a lissafi.
To ina ga maka, wai ina misali na, misali ka basuwa. Ka gane? Ba shi an magana ba. A kai, mina na mutum ya ce. Ka gane? Abin nan da ya ce sai a ka to ka ce a'a, wallahi ba haka na ba. Gwamnati ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Yanzu ba na ce ko da gwamnati abin nan PDP ta sauka ba, litan mai na 95. Sai dai ja'a, ai yanzu ta komo 85. Kaga shi an magana, kuma shi wanda gaskiya ba ƙarya ba. To wani ita an magana.
Idan an kai going an kai attacking policy making naka, to ba kai an kai attacking ba, kai Umar. A'a, yadda ka gudanar da mulkin ka na an ka ce ba daidai shi ba, ba kai abba daidai ba. A yadda ka gudanar da mulkin ka. Wannan shi kuma kowa na da haƙƙi. Tun da rantsuwa na kai kace ra'ayinka da matsayinka ba zai bar ko ka yi rashin gaskiya ga wani koda ko ba jam'iyyar ku guda ba. In kai rantsuwan nan gaba ɗaya, da radda ka zama shugaba, gwamna, kai kowa naka na. Da ɗan opposition don naka na. Kuma ga siyasa shi ɗan opposition ƙoƙari kake ma ka mai sai naka. Ba nisantar da kanka kai gare ba. Ƙoƙari kake ka jawo shi shi komo naka. Yanzu misali kamar irin su Sanin Dodo da sauransu, in kana iya sai ƙoƙari ka ce a za ka yi kamar su APC, balle ka san ni ba kuma APC ne, ka sani.
A Ali Sani.
Ka sani. To ka bi wasu irin su masu wanda da ƴar ƙaramar kurwa. Ko ka bi wasu yan PDP masu ƙaramar kurwa wanda kana iya sai ka ja su kamar su can.
Amma yanzu aka zo da tsare-tsaren da wala Allah ka gamsu ba za ka iya koma cikin su ba.
Abin da ya danganta.
Ko ka ba da gudunmawa.
Ina zuwa, ni dai dan PDP nake ko ban barin PDP. Na gama gaskiya. Ba ni barin PDP. Na ce maka in ka gan APC to gawa ta an ka kai can ni, amma ba Sani Dodo ba da raina. PDP, APC kam ko alama.
Lokacin mu ya tafi. Da me za mu rufe?
Abin da za mu rufe da shi shine al'ummar jihar Kebbi, ina ƙara kira gare ku, wa'yanga shugabanni da sun ka to arewa sun ka dubi, ba su dubi halin da muke ciki ba na rashin tsaro, ba su dubi halin da muke ciki na yunwa ba, ba su dubi halin da muke ciki na rashin kwanciyar hankali ba, ba su dubi halin da al'umma suke ciki na wayyo ni Allah wayyo ni kaina ba, ba su dubi halin da ilimi yake a arewa ba, ba su dubi halin da in rayuwa take a arewa ba, ba su dubi jama'a cuto da su haka ga mutum na yawo shina magana shi ɗaya bai san abin da shi ka faɗi ba, duk ba su gane ba, sun ga cewa komai ya daidai. To in kuna son ku gwada musu kun san abin da suka ba gaskiya na ba, ku te ku yanki katin zaɓe. Ran zaɓe ku zaɓi jam'iyyar da ba tasu ba, ku kashe su. Ba sai mutum na bisa madahun uku ka ko yana wuri ka ɗiba to ka kasai. Shine kira ga al'umma, a je a tabbatar da rajista ga an yanke ta, an yanke ta. Wannan da duk ya to shi na cin amana ku, shi na muku ƙarya, ku tabbatar da kun yi voting in out, ma'ana kun kore daga siyasa. Ba sai an zaɓe shi kaza ko ya ce kaza kaza ba, ko sai an zaɓi gwamnati da ka bashi minista ko kwamishina ba komi sai ta zama mutane zalo. To ku kori gwamnati gaba ɗaya wadda ba ta ko samun damar ta ba wani minista ta muku ƙarya ko ya ci amanar ku. Ku zaɓi mutanen kirki, ku tabbatar da an kawo gwamnati kirki domin ta zo ta muku kirki, ta kare mutuncin ku, ta kare muradun ku, ta kare mutuncin ƴaƴan ku, ta kare muku addinin ku da kuma abin da ya shafi rayuwar ku. Wannan ita ce kiran nake ma al'ummar jihar Kebbi. Na biyu na ƙarshe shine, don Allah jama'a, ina roƙo don Allah, duk abin da za a yi a bi doka da oda. Don Allah, duk abin da ya saba ma doka, don Allah ka yi shi. Muna roƙon ku don Allah a bi doka da oda. Kira na ƙarshe shine, siyasa jihar Kebbi an fara ta kuma gwamnati ta fara da kanta, ana shekara 2. Don haka ka dubi yanzu waye ma gwamnati siyasa, waye ma gwamnati aikin al'umma. Shekara 2 wallahi ba ƙaramin lokaci na ba. Amma tun da an ɗauko, to mu ma za mu ɗauko. Ko ba gane ba? Don haka na ga duk kure.
To amma kai kace ai ba a gyara
Bari in kai ka, ina zuwa, ai ba kure na ba. Don mun ce a gyara an ƙi gyara. Duk an bi garin duk an bi garin an cika shi da billboard.
ba da dama kuma ku
Duk inda ka bi, Allah ka saurara in saka Umar, duk an bi garin an cika da billboard.
To ba alama
Babu inda babu billboard. To abin da ya kira nan, don Allah a yi adalci. In mun ka tosa namu billboard ko ADC ta zo sana ta billboard, don Allah a bari ta sa abinta. Don ka a ta yi kila ne in ka billboard ɗin ɗan takara ta in aza, ko ADC ta kawo nata, ko PRP ta kawo nata, a ce wallahi ba a da ta aza. Wannan ya ba adalci ba. Don haka in lokaci ya yi, don Allah a bari kowa, in gobe mutum ta sa tunda an sa muku, ku bari mu sa namu. Ina kira wanga ga jami'an tsaro da hukumar zaɓe ta ƙasa da suka su yan APC da sun ka sa nasu, su bari kowa ya sa nashi. Jihar Kebbi ta kowa ta, wanda duk Allah ya ba lokaci fa ni'ima. Wannan shine kira na guda uku. A kiyaye da doka da oda. Mutane su hito su yi rajista, su kori waɗanga da kawa mutane ƙarya, suna cin amanar mutane, suna mutane ƙaryar banza doyi. Wallahi ba a gyara kuwa komai ba a gyara ba. Ƙasa ake, wallahi akwai matsala.
Sai ƙoƙarin gyara da ake.
To ai ta ƙoƙari a cigaba, an ga level ɗin da ka za mu zo mu daga sai mu je an gyara. Ko ba ka ba? Sannan na uku, billboard wanda aka sawa in so mun taya sana mu da sauran jam'iyyu, da Allah abu su sana su kai hada da kowa. A kiyaye da wannan. Allah Ubangiji muna roƙonka ka zauna da jihar Kebbi lahiya, ka zauna da ƙasar mu Najeriya lahiya. Allah ka zaɓa mana shugabanni masu jin tsoronka, su ne maka ɗa'a, suna tausayin mu. Innahu sami'un mujibu wa bil ijabati jadir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai magana da yawun jam'iyyar PDP kenan, Alhaji Sani Dododo Tambarin Gwandu, cikin shiri na tsawon sa'a guda da muka gabatar tare da shi. Mun yi duba kan abin da ya shafi alaƙar jam'iyyar su ta PDP da 'yan sabuwar tafiya. Kun ji inda aka kwana da kuma kira da kuma bayani da ya yi kan yadda jadawalin zaɓukan shugabannin jam'iyyar PDP daga sama har ƙasa zai kasance. Kuma sauran maganganun siyasa daga kunji. Muna fatan kun ji daɗin kasancewa da mu baki ɗaya.
Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.